Da yawa daga cikin direbobin motoci da babura ne suka sha man fetur kyauta a Larabar da ta gabata, 21 ga watan Satumba 2022, a yayin da shugaban kamfanin Firdaus Links Limited, Alhaji Aminu Lawal Dan Malikin Jibiya, ya jagoranci bikin buɗe wani sabon gidan man fetur da ya gina a ƙauyen Natsinta da ke kan hanyar Jibiya a cikin birnin Katsina. A yayin da jama'a ke tofa albarkacin bakinsu, mai bayar da shawara na musamman ga shugaban ƙaramar hukumar Jibiya, Alhaji Jamilu Tari Yariman Matasa, ya yaba da ƙoƙarin Alhaji Aminu Lawal Dan Malikin Jibiya bisa hazaƙarsa na kafa cibiyoyin kasuwanci domin gina rayuwar al'umma.
Mun zo ne domin buɗe gidan mai na Natsinta, wanda yake shekara 12 zuwa 13 da fara gina shi. Sai yau Ubangiji Allah ya kawo ranar da ya tabbata gidan mai, domin shi tabbatar gidan mai a ce gashi yau an sai da mai a gidan mai shine tabbata. So muna godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da muke samun irin wannan investment ɗin da ke karuwa domin matasa na samun abin yi. Alhamdulillahi, mai girma Dan Maliki a Jibiya Local Government, nan kan Magama crossing, hanyar boda zuwa Jibiya, a nan ma yana da wani gidan mai inda ya buɗe. Akalla ni na sani, ko ni wanda na kawo, in ka haɗa su za a akalla akwai matashi sama da guda 50 wanda ke cin abinci a ƙarƙashi. A cikin matasan nan guda 50, akalla na sa da guda 35, kowane yana da mata, akwai mai biyu, akwai mai ɗaya. So anan ina godiya ga Allah, kuma ina mai jinjina mai irin ci gaban da yake kawowa domin matasa na samun abin dogaro a kai. Sannan gashi wannan sabon gidan mai kuma har ila yau, akalla da ni aka zo aka zauna aka yi abin da ya kamata, sama da mutum 50 kuma aka ɗauka aiki a wannan gidan mai.
Shi kuwa Alhaji Masa'ud Lawal Sarkin Yashi ya yi addu'o'in fatan alkhairi da ci gaba mai ɗorewa.
Muna fata yadda aka buɗe gidan man nan, Allah Ta'ala ya lullunko sabon arziki a gidan man nan. Mun ji daɗi, muna godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da Allah ya kawo lokacin da aka buɗe wannan gidan man. Musamman mu mutanenmu da ke nan area Natsinta, mun samu yalwa arziki da abubuwa da za mu ƙaru da su daban-daban a sanadiyar buɗe wannan gidan man. Muna fatan alkhairi, Ubangiji Allah sa alkhairi, Allah shi riƙa mashi.
Tsohon shugaban matasa na jam'iyyar PDP reshen jihar Katsina, Alhaji Sani Yalo, jinjina ya yi ga shugaban kamfanin tare da jawabin son barka.
Muna ma Allah Subhanahu wata'ala godiya da Allah ya kama wannan rana da aka buɗe wannan wuri. Muna fatan alhairai da ke cikin wannan wuri Allah ya tabbatar da shi, sharrin da ke ciki Allah ya kawar da shi. Muna fatar Allah shi mana jagora. Allah, yadda aka buɗe wannan abu cikin nasara, Allah ya sa a ci gaba da samun nasara daga nan har illa masha Allah. Muna fata ƙwarai da gaske, Ubangiji Allah shi mana jagora.
Shi ma a nasa ɓangaren, tsohon shugaban jam'iyyar PDP na ƙaramar hukumar Jibiya, Alhaji Wada Maji Daɗi, faɗakarwa ya yi ga ma'aikatan kamfanin akan su zamo masu gaskiya da riƙon amana.
Muna ma wannan gidan mai kyakkyawa addu'a, Allah ya tabbatar da alheri, Allah ya tabbatar da alheri. Kuma dukkan sa'awan da ya jawo yaran nan su ci abinci wurin, Allah ya sa su tsarkake zuciya ta yi yadda ya taimake su, su taimake shi, su tsare mai amana. Domin duk wanda ya tsara amana, to insha Allahu zai ga tafarki mai kyau. Mutumin duk da ya kuskure ya zalunci, to in neman ci gaba yake, to gaban shi ba za ta ci ba. Saboda haka yanda Allah ya sa ya ɗauko su ya kawo su don su ci abinci, su tsaya su ci abinci, su riƙe amana tsakaninsu da Allah, za su ga falala insha Allah in dai suka yi haka. Shi kuma da ya asasa wannan abu, wasu ke cin abinci bayan shi, Allah ya saka mai da alheri.
Daga ƙarshe, mai gayya mai aiki, mu'assashin kamfanin na man fetur mai suna Firdausu Links Plus Limited, Alhaji Aminu Lawal Dan Malikin Jibiya, bayan godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da jinjina ga mahalarta bikin ƙaddamar da sabon kamfanin wanda ke a ƙauyen Natsinta a kan hanyar Jibiya cikin birnin Katsina, ya bayyana kansa a matsayin wanda ya shekaru da dama yana sana'ar man fetur, tare da bayyana yunƙurinsa na kafa cibiyoyin kasuwanci a matsayin wata hanya da zai ɗauki ma'aikatan da za su dogara da kansu domin rage wa al'umma raɗaɗin rashin aiki.
Sunana Alhaji Aminu Lawal Jibiya. Muna godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya kawo mu rana ta yau. Bisa ga ita maganar gidan mai ko sana'a mai, sana'a ta ce wadda nake yin ta kusan shekara 30. Ban da wata sana'a wadda na saba na iya irin sana'a mai. Kuma na tabbatar da shi gidan mai wuri ne wanda kamar sakatariya ce. In an ce sakatariya, Za a rage ma mutane raɗaɗi ta fanni guda biyu. Fanni na farko dai, za a sa mutane aikin yi, saboda gidan mai Allah kaɗai ya san mutum nawa zai zo ci abinci. In ka ɗauka a wannan gidan mai yanzu, aƙalla tashin farko akwai wanda aka ɗauka aiki zai kai aƙalla da farawa mutum 10, wanda kuma farawa ba a san mutum nawa zai shigo ba bayan waɗanda aka ɗauka. Ka ko ba komi, wannan wani abu ne wanda aka raya ƙaramar hukumar nan kuma aka raya ƙasa. Shi abin da duk ka zo kai don unhwanin wani ko girka wani ko taimakon wani, to wani abu ne wanda za a cewa an ɗauke abubuwa da yawa. Abubuwan nan kamar yadda ita gwamnati kullum ke cewa a samo mutane aikin yi, a samu mutane abin yi, to gidan mai na cikin duk wanda ya gina gidan mai, insha Allah zai samu ma'aikatan da ya ɗauka wanda za su samu aikin yi. Muna fata dai wannan gidan mai da muka buɗe ya zama mai unhwani gare mu, unhwani ga duk wanda ya zo ya rabu wannan hidima domin neman abinci, shi ma Allah ka taimake shi, shi ma a ce ya gina nashi ko ya nemi nashi ta ƙarƙashin wannan gidan mai. Kasuwan mai kasuwa ce wadda kullum in ka zo kana yin ta, za ka diba menene za ka sa farashi wanda ya daidai da masu ɗaukar fasinja ko motoci waɗanda ke zuwa su ɗauki fasinja, domin rangwame na mai ko na masu gidajen mai shi ke sanyawa talakawan da ke hawan abubuwan hawa suke samun sauƙi saboda rangwamen mai. Yan gadi bai da muka yi farashin man nan yanzu, tsakani ga Allah, ko Kano da ake sai da kayan nan haka muka yi don mu rage ma mutane raɗaɗin halin da aka ciki. Mun sanya farashi wanda ko hukumar DPR da ta zo yanzu ta jinjina mu irin yadda ta ga mun tausaya, mun sanya farashi daidai da talakawa za su sha su je su nemi abinci. Watan mu dai shi da abin da ka buɗe dama aka yi haƙuri za a ci amfanin shi. To yanzu dai muna son mutane su sa albarka cikin al'amarin, shi yasa muka sauƙaƙa yadda za mu zo mu ga mutane sun yarda da wannan kamfani namu, sun yarda da wannan gidan mai namu, domin mun san yanzu in muka haƙuri, yanzu ne muka buɗe shi rana yau, mun san mutane in sun ga irin farashin da muka sanya, Allah ya da wannan gidan mai zai zama mutane suna ta rugunguntu yadda za a yi mana ya ƙare. Fata na kenan. Muna kuma fata Ubangiji wannan fitintunu na tsaro da muke ta fama da shi ko ya addabi wannan karamar hukuma namu da wasu ƙananan hukumomi da ke jihar Katsina da Najeriya baki ɗaya, muna roƙon Allah Ubangiji Allah ka kawo mu sauƙi, masu yi kuma Allah jawo hankalinsu su bari domin zaman lahiyar Najeriya baki ɗaya.
Daga cikin waɗanda suka halarci bikin ƙaddamar da sabon gidan man har da wakilan hukumar sashen albarkatun man fetur ta ƙasa, wato DPR, reshen jihar Katsina a ƙarƙashin jagorancin Injiniya Muhammad Abdulrahman, inda suka yaba da farashin da Alhaji Aminu Lawal Ɗan Malikin Jibiya ya saka a matsayin yadda za a dinga sayar da man a kamfaninsa. Daga jihar Katsina, Abdulrazak Ahmad Jibiya a Najeriya.